An fara? إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. باهكينا من سلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To yau muna 27 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wadda ta yi daidai da 27 ga watan uku miladiya 2025. Muna na cikin suratun Nisa, kuma cikin yardar Allah yau za mu tashi akan aya ta 144 ko? To kuma ci gaba ne da tafsirin wannan Alƙur'ani mai girma daga wannan masallaci na Millata Ibrahim da ke wannan yankin unguwar Sabuwar Sauna Kawaji. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين. أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, Allah ya ce la tattakhidul kafirina awliya min dunil mu'minin. Kada ku kuskura ku riƙe kafirai a matsayin masoya koma da bayan waɗanda yake mu'minai ne. Mu'minai su ne naku, mu'minai su ne ‘yan uwanku. Kafiri fa tsakaninsa da musulmi akwai kyakkyawar mu'amala ta zamantakewa, zama lafiya. Amma ka riƙe shi ko kuma ka nuna aƙidarsa tana da wani tasiri a wurinka, a wannan kuskure ne. Ko da ya kasance mahaifinka ne ko mahaifiyarka, ya zama da suka ce babu su ba musulunci ko ba ruwansu da musulunci, to ba za ka riƙe su masoya ba. Cikin faɗin Allah yana cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin min. Shi ba za ka taɓa samun mutanen da suke yin imani da Allah, kun ga muminai kenan. Wannan fa shine abin da kenan ya hayar ko ya raba tsakanin wanda yake kafiri da mumini. Ce to ba za ka taɓa samun waɗanda suke yin imani da Allah da ranar lahira suna nuna ƙauna da soyayya ga wanda ya saba Allah ko yake ƙetare iyaka ta Allah, ba shi babu Allah, kuma sannan ko ku zo kuna nuna mar ƙauna da soyayya. A in dai mumini ne da ya imani, ba za ku taɓa samun wannan yana wannan ba. Kuma walau kanu aba'ahum, ko da babanninsu ne, ce babanka ne ba ruwan shi da musulunci, to kuma sannan ka fifita shi ta hanya ta tsarki har ka nuna kana ƙauna da soyayya, za ka yi masa biyayya ta uba da ɗa za ka yi mara, amma ba za ka yi masa kuma biyayya a inda yake na sabon Allah ba ne. Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm wala tudihuma, Allah ya ce kar ku yi musu biyayya in dai har suka yi rigima da ku akan ku yi shirka da Allah. To idan haƙƙi na Allah ne, to ba za ka yadda ka biye musu har ka yi musu biyayya ka musu da'a, wannan Allah bai amince da wannan ba. To walau kanu aba'ahum aw abna'ahum, ko ƴaƴansu ne, dai da kake jin ɗanka a cikin ranka ya tafi kafirci yake yanzu, to ba za ka riƙe shi a matsayin mutumin kirki hannu biyu biyu har ka nuna masa wilaya a to shine walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum, ko ƴan uwansu, aw ashiratahum, kai ko danginsu. Ulaika kataba fi qulubihim al-iman, waɗannan su ne wanda Allah ya rubuta imani a cikin zukatansu, wa ayyadahum bi ruhin min, ya kuma ƙarfafe su da ruhi daga gare shi Allah Tabaraka wa ta'ala. To kun gani? To dan haka baya yiwuwa Nan ku kaga kira ne Allah ya yi da ma'ana cewar kada ku riƙi waɗannan mutane a matsayin auliya, a matsayin waliyai, masoya, mawaddatihim, ta hanyar nuna ƙauna ko ta hanyar nuna taimako ko ta hanyar amincewa ko kuma ta hanyar taimako tare da su. To kun ga kuwa ba zai yiwu ba. To shine Allah yake faɗin cewa aturiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina? Yanzu kuna so ne ku sanya wa Allah wata hujja akan ku ta ainihin wato wata wanda hujja mabayyaniya akan ku ta hanyar wato azabtar da ku, ya zama da cewar kuna sanya wa Allah Tabaraka wa ta'ala wani sultani, wata hujja game da adawar ku da kafirai. Saboda haka sai a samu saduwa da ku ko kuma a samu wani abu da zai zama na cewar ya kawo sauƙi na yin wannan taimakekeniya ko kuma haɗaka ko kuma ƙauna ko kuma soyayya, ba zai yiwu ba. Saboda haka munafiki fitina ne. Da haka kan kuma wannan fitina tasa ba zai yiwu ka nuna masa ƙauna ko kuma ƙauna ko kuma soyayya ko kuma ka fake tare da shi ba. To Allah bai yarda da wannan ba. To a ƙarshe shine sai Allah yake bayanin makoma na irin waɗannan mutane waɗanda su ba su da aiki sai munafunci. Shine Allah yake cewa me?
إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Allah ce innal munafiqina, lalle munafiqai, fi darkil asfali minan nar, suna can ƙarƙashin rufin wuta, a can ƙasa suke. Walan tajid lahum nasira, ba za ka ta samun wani mataimaki tare da su ba, ba mai taimaka musu. Suna ƙasan ƙasan wuta, ƙasa can. Saboda me? Saboda wannan munafuncin da suka dinga aikatawa. Munafukai ne tantirai, su ne suke zuwa su makale da musulmai, suna nuna musu da gaske suna tare da su, sun yarda da Allah da Alƙur'ani da manzon Allah, amma a zukatansu ƙarya suke yi. Shine in suka koma can suke bayyana musu cewa ku sha kurumin ku, mu fa muna tare da ku 100%. Ku bar ganin dan kuna ganin mu tare da su, mu ba mu aminta da su ba, ko mun san irin zagon ƙasan da muke musu, wannan ya sa mu kuma muke taimaka muku, wanda su muna ɗauko sirrinsu mu zo mu kawo muku. To wannan lalatar da suka yi ga tsiyar da ta ja musu, a wutan ma suna ƙara, sai a ɗebo waɗanda su sun fi su dama dama a narka su a kansu. Ita ko wuta duk sanda dama ake cikin ƙasa kafin saboda sai ta gama da kai sai taɓo wanda yake sama. Gani hayaƙi ne shi yake yin sama, sai ya cutar da wanda yake a tsaye. Idan ga hayaƙi ko da gobara ce misali ta faru, Allah ya kare, to kai ƙar in kai ƙasa don Allah da za ka fita lafiya, ba za ka shaƙe ta ba, saboda ta riga ta yi sama. Amma in kana tsaye to yanzu za ka shaƙa kuma sai ka faɗi, don za ta bugar da kai. To da haka suna can ƙarƙashin wuta, kuma ba za su taɓa samun wani mataimaki wanda zai taimaka musu ya taimaki munafiki ran alkiyama. A walan yujadu lahum wale, ba za a samu wani mai taimakon su wala nasiran, ko kuma wani ainihin wanda yake mataimaki majibincin su, ko wani mataimaki abadan har abada. Wannan ba za su iya taɓa samu ba. Amma ƙofar tuba a buɗe take ga munafikai, idan suka dawo suka tuba to shikenan. Shi yasa aya ta gaba ta yi mana bayani akan tuban. Na'am.
إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين. فسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما.
To shine Allah ya ce illal ladina tabu, sai waɗanda suka tuba ila rabbihim, zuwa ga ubangijinsu, fa amanu bihi, suka yi imani da shi, wa bi rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, suka yi imani da manzon Allah haqqal iman, kuma ya zama da imanin na gaskiya, ba na buga buga irin wanda suka yi a can baya ba. To idan sun tuba wa aslahu, Allah ya ce suka inganta suka gyara ayyukansu, wa atasamu billah, suka yi riko da igiyar Allah, wato kalmar la ilaha illallah. Dama idan ya zo shi ba musulmi ba ne, Yanzu yana son ya shiga addinin musulunci, za a laƙana masa wannan kalmar. Shi ce ne la ilaha illallah, ma'ana ya kore illallah, ya tabbatar da wanda za a bauta ɗin shine Allah. To shikenan, kuma ya yarda ya yi imani Annabi sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ne ya aiko shi. Shikenan ya zama musulmi. Don haka duk wata mu'amala za a yi ta da shi a matsayin musulmi. Daga nan kuma sai ayyuka da za su biyo baya. Yanzu dai furici ya furta, ina sallah, ina azumi lokacin Ramadan, ina zakka a lokacin da ya samu kuɗi, kuɗin da sun kai yawan adadin da za a cire musu zakka kuma sun shekara, ko dabbobin da Allah ya bashi yake kiwatawa sun kai adadin yawan abin da za a iya cirewa, to ya cire. Da sauran abubuwa kamar kayan amfanin gona, su ma ya noma, to musulunci ne, yana daga cikin shika-shikan addinin musulunci. To idan ya tashi saboda haka wannan kayan amfanin gona ya cire masa zakka sai ya bayar. Yana da kuɗi, yana da wadata, lokacin aikin haji ya yi, to sau ɗaya a rayuwarsa sai tafi ya je aikin haji, ya je ya haji. Wannan idan ya yi saboda haka kun ga duk ayyuka sun biyo baya kenan. To shi kenan da ya rungumi musulunci kuma yanzu yana kan musulunci. To idan ya zama na cewa sun yi riko da igiyar Allah Tabaraka wa ta'ala, ya zama na sun haɗe hannayensu tare da al'ummar musulmi, wa akhlasu dinahum lillah, suka keɓantar da addinin su, ba suka tsarkake addinin su ga Allah, wato ba su bar wani ɗaya da suke hangowa domin sa suke ibada ba, ko kuma aikinsu ya zama na sun karkatar da shi ga wani. A'a, wa akhlasu dinahum lillah, suka keɓantar da addinin su ga Allah, fa ulaika, ai su waɗannan, haka ne ko? To waɗannan masu yin irin wannan, Allah ya ce ma'al mu'minina, suna tare da mu'minai. Sun tsira. Kun ga mu'minai dama su suke da wato sahun gaba, su ne akan gaba, su suke kan gaskiya. To idan su ma sun dawo sun gyara suka keɓanta, ko suka ya zama na cewar sun mai da lamarinsu addinin zai zama ga Allah ne, to waɗannan su ne Allah subhanahu wa ta'ala irtafa'u, sai ya ɗaukaki wannan martaba tasu zuwa ga mustawa mai kamali, na daidaito da cikar kamala, hum al-mu'minina, wato na kasancewa tare da mu'minai, da za'uhum wahid, ma'ana sakamakon su sai ya zama to duk ɗaya. Mu'mini yayi sallah, shi ma yanzu da ya yi tuba yayi sallah, kun ga shikenan. Ba abin mamaki ba ne ma ya fi muminin da ya zo ya tarar, tunda muminin akwai al-mu'min al-qawi, akwai mu'min al-da'if, akwai mumini mai ƙarfin imani, akwai ko mai raunin imani, amma sai dai gaba ɗayan su manzo Allah ya ce duk suna cikin alkhairi, dukkanin su gaba ɗaya, da mai raunin da wanda yake mai ƙarfin. To don haka kowa ne ya kokarta, da wanda yake ganin sabon shiga ne shi yanzu ya zo yanzu ya fara, a dage ka wuce wanda ka zo ka tarar, ko kuma waɗanda aka zo aka tarar da ku, ku ƙara ƙaimi, kar ku yi saken da waɗanda suka zo yanzu saboda haka sai ka faɗa da ka faɗa da ko kuma su zo su wuce ku, haka ya haka san gama da ku, shikenan kun ga babu labari kenan. Allah ya ba mu dacewa. Yawwa, to saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa ulaika ma'al mu'minina, lalle waɗannan suna tare da mu'minai, wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran 'azima, lalle da sannan Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba wa mu'minai lada wanda yake mai girman gaske ne. Suna rabota da wannan alkhairin na samun lada wanda yake mai girma. Eh, in dai kai abin arziki, abin alkhairi, to a wajen Allah kana samun godiya. Wannan godiyar ita ce ta samun wannan sakamako. Shi kwa ladan da Allah yake bayarwa mai girma, an kaji ce lada mai girma, ai ma'ana Allah zai shigar da ku gidan aljanna. Eh, wannan sakamakon shi za ka samu. To lallai idan muka yi dubi da waɗannan ayoyi da aka karanta, to za mu ga yanda shi mumini aka haramta masa ya riƙe kafiri a matsayin masoyi, ya ƙyale mumini ba zai yiwu ba. Sannan a duk lokacin da mumini ya saba ubangijinsa, Sai ya kama kafiri a matsayin shine nasa ko shine masoyansa. To ƙarshe abin da yake faruwa, sallallahu alaihi wa ada'ahu, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ɗora maƙiyansu, abokanan gabar su, sai su gama da su, sai su gama da su. Ah, to ka kama wani ba Allah ba, ba Allah sai barka da shi ba. Ka je idan akwai wata tsiya ko abu kai abin da za ka mora a wajensa, je ka mora. Shi ma ta kansa yake, nafsi nafsi ne malam, yana ta kai ta kai. To yaushe zai damu da kai? Kuma ta ina zai taimake ka? Babu abin da zai maka. Kuma ba laifin kowa ba ne, laifin ka ne, kai kai yadda. To sannan a samu tuba, tuba ingantacciyar tuba, wadda sai ta sa idan aka karɓi tuban nan, to sai ta shafe wannan zunubai. At-ta'ibu min adh-dhanbi ay kamar la dhanba lahu. Don mai tuba daga zunubi kamar wanda ba shi da zunubi ne. Mutane ku dinga tuba. Duk abin da ake faɗa an ce babu kyau, haramun ne, jama'a kar ku yi, wallahi ku daina, ku dinga bari, ku dinga dainawa. Ba kyau, ba kyau, a kiyaye, a kiyaye, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Wannan shine daidai. Ita fa nasihan nan idan ana yin ta fa, wallahi burgewar ka karɓa, ka karɓa. Kun ga alhamdulillah mun yi tarayya cikin waɗanda suka dinga kiraye-kiraye. Waɗannan sarakuna ya kamata a ji tsoron Allah, ai abin da ya kamata. Kuma ka kira sarki na 15 da ya gabata ya yi haƙuri ya janye, kuma alhamdulillah ya janye. Allah ya saka masa da alkhairi. Eh, dama kar ka kula da waɗanda suke tare da kai suna ziga ka, suna kaza da kaza da kaza, watsar da su, rabu da su. Wannan ba alkhairi suke so maka ba, ko ba alkhairi suke so ba al'umma ba. Kun gane ko? To ko ma wallahi duk da zama a dogara ga Allah, ai wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah mafita yake bashi. Don ga da za a yi dan ma a huta, ka kada kanka kai ana ƙaunar ka, ana son ka, kace ka ji ka gani ka karɓa, sami'ina wa ata'ana. Kar ka zama cikin yan sami'ina wa asaina, mun ji amma ko mun hau dokin naki. A'a, eh, wai abin ya shiga ta kunnen dama ya fita ta kunnen hagu. Haba, wannan ba ɗabi'a arziki ba ce. Don haka babu abin da Allah zai yi da ya muku azaba in shakartum, matuƙar ka gode wa ni'imomin da ya muku. In dai kun gode wa ni'imar da ya muku, wa amantum, kuma kuka yi imani da shi, aba wa kana Allahu shakiran alima. Ai Allah Tabaraka wa ta'ala mai yawan godiya ne ko masani ne. Duk abin da kuke aikata ɗin nan, ku shiga ku fita ku kai ku kawo, Allah yana sane da waɗannan abubuwa. To kun ga da za mu gane, wallahi kai da laifi nesa nesa. Duk zaƙin wannan ɓarnar da kake ji, gara ka tuba, wallahi ka haƙura. Kuma duk inda ka samu kana jin zaƙin ɓarnar da kake, za ka tarar ɓangaren halal akwai irin wannan abu, akwai irinsa. Misali yanzu ɗauki kwalbar giya, ko ba kwalaban lemu jama'a? In ma mai kumfa kake so wadda za ta yi bori fu ko ta bugo ta yi waje, ba akwai ta ba? Tun da giya tana bori fu, sai ka nemi wannan. Ba akwai irin su champagne ne ko? Ko wadda ga ta nan in ka buɗe ta ma sai ka ji put, ta buɗe da ƙarfi. To wannan kake sha'awa, ka yi wannan mana. Sannan ita wannan wari take, wannan kuma ƙanshi. Wannan tana bugarwa, wannan ba za ta saka tambele ba, ko ba haka ba? Yawwa. To misali na bayar kawai da champagne, amma ga kwalaban lemuka, ga na robobi, ga na gwangwani. Tunda dai dole dai kai sai ka sha kayan gwangwanin, to sha mai kyau mana, ba ga makwafi ba, kuma ba haramci a ciki. In ka sha, ka sha halal, ka sha halal. Yanzu ko irin waɗannan su Maltina su wane ne, duk akwai saɓanin dai. Wasu malaman suna ganin cewar tunda kamfanin giya ne yake yin su, to ba zai yi wa ƙarfafa kamfanin giyar ba, domin me? Giya haramun ce. Suka ce kar a sha. To amma su da kansu sun faɗa non alcohol ko babu abin da yake sa mutum tambele a ciki. To a zahiri menene wannan kenan? Kun ga halal ne, kun ga bai haramta ba kenan, ko ba haka ba ne? Likitoci ma kuna ce a ɗan taɓa, ko ba haka? A ba kuna ce a sha Maltina ba? To Mace ta zo cikinta ya girma, jikin aka gwagwala idan ta aka ga ba jini, ba haɗe ta wuce ci a sha ba don ta energy take nema ko me? To kaji tana ƙara jini jama'a, amma ba ta bugarwa. Yawwa, to tunda ba ta bugarwa kun ga ba haramun ba ne. Me yasa to maimakon ka je ka sha wancan alcohol din, zo ka sha wanda take halal mana ko? Wanda yake tafiya bariki ya tafi wajen a shawo ko sauran waɗanda suke yan bariki ne ko duk wata harka ta zina, ba akwai aure ba? Aure ba halal ba ne? Shikenan ka je ka yi aure. Ka yi aure, duk wanda ya ganka da matar ma ba sai ka ɓuya ba, matar ka ce, ko ba haka ba? Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana itikafi, matarsa ta zo masa masallaci, ya fito zai rako ta, sai ga za su wuce. Sun suka zai ce za ku dawo, ku dawo, ku zo, ku zo, ku zo, ce kun gani mata ta ce, sallallahu alaihi wasallam. Gani? To in an daura muku aure, ba ka jin kunya ka ɗauko ta a mashin ka sa ta a gaban mota a ganka ka riko hannunta kun taho, ko ba haka ba? Sai dai kawai kunya ta Bahaushe da Bafulatani. Mu a nan ba ko ruwa da matar masu kunya ba, amma shi tantirin ka dama ai ko budurwarsa ce yana tafiya wa yana dan dukan nan nan ta wai ya cinye kenan, sha sha sha, shedan ya cinye ka, ka gani. Amma duk mai kunya in ya taho ya ga dattijansa, ya ga yan unguwarsa, ya ga iyayensa, wallahi sai dai ya ce mata yi baya, yi baya, yi baya, ya wuce ya gaba. To amma yanzu towa yake wai shi wai a'a, ai shi wayayye ne. To me kawai abin da ka waye, wayewa addini, ka san addini, ka dinga addini, wallahi ka waye. Da an ce nemo dan binni to a nemo ka, kai ne waye. Amma gan shi yana wani tankawo, yana wani abin nan, wai shi wai tsarin turawa, ka san su turawa nan sun daɗe da wayewa. Kuma matan masu ma yanzu suna ta magana, ka ji mace wai tana cewa wallahi tallahi bahaushen mutum bai iya soyayya ba. Ba yake je ki aure baturan mu ko kuwa tunda bai iya soyayya ba. Mu a gaya mana soyayya, mu da muka leko gidan manzon Allah, muka leƙa gidan ahalin manzon Allah, muka leko gidan sahabban annabi, muka leko waɗanda suka yi rayuwa tare da sahabban annabi, muka leko waɗanda suka yi rayuwa tare da waɗanda suka yi rayuwa da sahabban manzon Allah. Ko a gaya mana soyayya ko kuwa? Ku je gidan malamai ku yi kallon soyayya. Da yake cewa wai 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 soyayya soyayya, wallahi soyayya. Kai ka taba ganin matan malami ta tafi ta aure wani, in ta tafi ba ya ta dawo ba, ko ba haka ba ne? Eh, ko malamin islamiyya ne kuwa? Ko kuwa? Ga sunan muna da su, ga wani ma nan. Allah kuwa, ka kiyaye haɗa neman aure da malamin islamiyya. Wallahi ka kiyaye shi, saboda sai ya kada kai, sai ya kai ka ƙasa. Can ne zai tuntsurar da kai wallahi. Kai kana takamar wai boko da waye, wanda ita mace ba ta so malamin boko. Ai shi ne ba a son ko? Me yasa ne ba a son su ne? Eh? Ba me? Ba kuɗi. To shi malamin islamiyya da kuɗi? Ba sa so? A malamin islamiyya ba gaskiya ba. Ni ban taɓa ganin da aka da malamin islamiyya ba. A ai shi ya iya lafazi ne ai. Ka gane? Ayya. To ita mace yanzu sau nawa take ganin mai kuɗi tabi wanda bai da kokobo. Ba shi da kokobo amma wallahi sai ga ta makale har a gidansa ita ke yanzu dan Allah. To idan kin je duk abin da ya same ki babu ruwan mu da ke. Duk sai an mata wannan barazanar. Amma ta ce a malamin islamiyya. Shi wancan abin da na lura malamin boko shi ya kashe kansa da kansa. Ka san shi karantarwa da yake amma fa baya ɗaukan abin da muhimmanci. Shi a san da ma yake neman aikin cewa yake ko ɗan koyar wannan ma aka samu sai a ɗan yi. Wai wannan yara. Wai kafin a samu aikin kirki yanzu shi aurensa wannan ba aikin arziki ba ne, ba a samun komai, ba cuwa-cuwa, ba harkalla. Sai ta bi. A da yan jarida su ba ka suke rena kansu aikinsu ba ko? Su ma ai da su ma da aka kana jarida zai ce wai ka san jarida ba kuɗi a cikinta sai dai suna. To ka rena aikinka, wa ya ce maka? Dan jarida ya malami ne, mai wa'azi ne. Gani? Ya haɗa alheri ba yake ba. Duk inda sharri yake to shi ko baya wurin, saboda haka sai ƙoƙarin in ma faɗa zai to zai faɗa don ya ankarar da kai, kauce wa sharri. To kusan kamar waɗannan su suka watsa wa kansu da kansu. Haka alheri kuke. Malamin boko na sha faɗa mana na ce duk inda ka ɗauko malamin mas To maganar addini sai ka ga malamin yana da tasiri ga addini. An ce ka yi sallah guda biyar. To waye zai lissafa ma biyar din? Ba malamin masu ba? Ya shi ya san biyar. Idan yanzu za ka yi raka'a biyu ta asuba, waye gaya maka? Lissafinsa ne misali ko? Raka'a huɗu, azumi kwana 29 ko 60, duk wannan fa a lissafi za a koya maka shi. Kuma ba a yi kaza ba daga ciki ka ware kaza, an yi kaza, duk wannan da lissafin nawa ya do Allah. Da malamin masu ba ne kuma ka ce kai ba addini kake ba, addini kake yi, ka kashe kanka. Malamai islamiyya ga yanan suna taka da kai. Na gaya ma shi malamai islamiyya akwai iya zance, akwai lafazi. Ko malam arama? To gani. Na'am. Shi ba kuɗi, wai shi malamin boko? A to ai shi ne abin da nake cewa, na ce shi na islamiyya ina kuɗin shi fa kuɗin Laraba ne da kuɗin wata ko? Ba kuɗin Laraba da kuɗin wata ba ne? A shi fa wancan fa yana da albashinsa dindi. Yanzu wannan ƙarancin albashin da aka saka aka ce 70,000, to shi ba kaddara zai samu 70,000. Amma malamin islamiyya ina gaya maka, wallahi in wata wata yake karɓa sai haɗa wata uku bai karɓa ba. Kuma ran da ya koro yaron ya zo gida sai ya yi rigima da iyayensa. In ma ba su zo ido da ido ba, ƙarshen ta sai ya sha zagi a gidan. Ce su wannan su sam sai su dinga abu ba don Allah ba. To don wa ake yi? Ku don Allah kuke yi? In za ku ba su kuɗin su, ku ba su kuɗin su. A ce wai su wai ba don Allah suke ba. Suna da iyalan, suna da komai, suna ci, suna sha, suna rayuwa. Ka ba su haka kuma sannan ka ce wai menene? Ka gani? Kuma yaron ko kangara ya fiye yi sai a ce a kai shi makaranta, ya ishe su. Saboda malamin allo ko malamin islamiyya sun fi ladabtar da yaro. To yanzu ma gashi ma an fara tsiyar ko? Ka ladabtar da yaron ka hukunta shi a zage ka. Wani ma a kai shi wajen 'yan sanda. Wani uwarsa ta rufo hijabi ta zo ta ce ta zo ta rama mar. Ba za ta rama yaron ta, wai dan me aka riƙe shi? To ba sai ki aje shi a gida ke karki riƙe shi, yayi karatun wannan da gaske ne. Yara dole sai da bulala. Kawai illa iyaka shari'ar musulunci ta kayyade irin abin da ake. Yanzu a horo akwai ka'ida. Akwai ka'ida adadin bulala, idan ma za a yi mutum bulala to akwai ka'idar da ake yi. Kuma akwai wuraren da ake duka, ba ko ina ake cewa saboda haka shikenan a kama a daka ba. Don saka ɗauke kuma kai mana yana. To, an fahimta ko? To, saboda haka wannan alkhairin da wannan jin daɗin da yake tattare da harka ta masana, su sun san idan gari ko kuma sun san yadda garin yake. To su ne suke jin daɗi kuma su suka samu wannan jin daɗin. Alhamdulillah ko? To, na farko a don haka wa kana Allahu shakiran alima, Allah mai yawan godiya ne ko masani dangane da dukkan abin da kuke aikatawa. Don haka mu samu dai mu tsoraci Allah ko mu kiyaye Allah, mu tsaya inda ake so. Na'am.
لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما.
La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Allah baya son waɗanda suke furta miyagun maganganu, suke maganganu na sabo, suke maganganu na yi da mutane ko ƙarya ko ashar da sauransu ko yaɗa jita-jita, illa man zulim, sai dai wanda aka zalunta. Wanda aka zalunta aka ce wannan babu laifi don an yi maganarsa saboda mutane su kiyaye shi. Azzalimi ne, macuci ne, yana karɓar bashin mutane ba biya yake ba. To dan an yi magana a kansa wannan ba yi laifi ba. Wanda ya Allah ya isa bai laifi ba. Wanda ya addu'a ya ce Allah ka ƙwatan man haƙƙina a wajen wane, ka hana shi samun sukuni da nutsuwa sai ya bani kayana, ce wannan yana cikin illa man zulim, sai wanda aka zalunta. An zalunce ka ma kan addu'ar wanda aka zalunta ma ba ta dawowa. In ka ce Allah isa, don haka ba laifi ba ne kai ka ambata, amma ka zo ba ka da aiki, mace ta wuce, ka ce ba ku gane ta ba, ai yar gidan su wane ce, yar su wane ce, ko kanwar su wane ce, ai yanzu tantiriya ce, ai yar iska ce, haba da Allah. Sai ya dinga zaginta.
Wani yar iska ce. Kai kuma ɗan me? Ɗan guguwa ko? A ƙwarai ko ɗan guguwa ne. Me yasa za a dinga zagin mutane ana aibanta su? Mutum ya zo ya wuce kawai dan dai abokinku ne ya taso, shi Allah ya masa baiwa, yanzu sai Allah ya kai shi Abuja, sai gashi da ran tsetsiyar mota mala. Top kekiyar mota, duk tattar gilas mala, ba a ganin sa a ciki, ko mota tana tafiya ma ba a jin tahowarta. Shikenan sai ka je an aka zauna ya ce ka san shegu barayi duk sun kwashe mutane kuɗi, waga kwanan nan ma sai mota ba, ya kai ka san ɓarawo ne, ya ka san sata yi, ya ka san ba haƙƙinsa ba ne. Cewa awa mala, ta ina za a samu? Kai kuma gobe an maka yayi daidai ko bai ba? Oho, kai ba ka so amma kai kuma kake wasu. To dukkanin wata magana wadda bata dace ba, to Allah baya santa. Eh, baya santa. An ce an aikata a cikin menene? Duk wannan babu kyau. Yawwa, sani Allah tabaraka wa ta'ala kana sami'an basir alima. Allah ya zamanto mai ji ne kuma sannan masani ne da wannan duk abin da kuke aikatawa. Ku yi ta yi, kuna ta faɗa, kuna rigimgimanku, to wallahi tallahi Allah ya sani kuma zai tambaye ku. Na'am.
إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفو عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا.
In tubudu khairan, idan kuka bayyanar da alkhairi, aw tukhfuhu, ko kuka ɓoye shi, wannan ko a sadaka kenan. Kuka bayyanar da sadakar ku amma da ikhlasi, zuciyar ba tana nufin cewar wai kayi ne dan ganin idan mutane ko kuma dan a yaba maka da sauransu ba, a'a, kai ne kayi alkhairanka. To in tubudu khairan, idan kuka bayyana da alkhairi, aw tukhfuhu, ko ka ɓoye shi, aw ta'fu an su'in, ko kuka yi afuwa daga wani abin da yake na muni da aka yi, ai la tu'akhidhu bihi, ba ku yi riko da shi ba, to wannan fa inna Allah kana afuwan qadira. Ai Allah mai yawan yin afuwa ne kuma mai iko akan dukkanin wani abu da ka sani. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana yin wannan. To a nan sai mu gane hadari da illar da wato bayyanar da abin da ya kamata a sirranta yake da shi. Baya halatta in ka san cewar za ka samu rushewar aikin nan naka, to kar ka fito da wannan abu, ka ɓoye. Tunda ya halatta ka ɓoye ɗin. Amma kuma ba laifi ba ne don wani ya zo yana alkhairinsa a waje, ku dinga zindansa, kuna faɗa, kuna ba lada, Allah ya ba lada, ka gan shi wai wai don a sani. To don a sani, kai ka sani zuciyar abin da take nufi kenan. Idan ba ka ba yanzu to ka gani can maganar da Allah ya yi, la yuhibbullahu al-jahr bis-su'i min al-qawli, to kaga ka faɗo ciki kenan. Abinda Allah baya so dan a dinga yi, yanzu gashi na kuma haramun ne a gani ya zama na cewar ko namiji ko mace ya dinga farta wani abu ko da yake cikin zuciyarsa ko yake ransa na kokawa da bayyanar da shi. Amma in an zalunce ka wannan, don gani to mu yawaita alkhairi, don ya halatta cewa mu zamanto masu aikata alkhairi a sirrance ko a bayyane. Wannan ba zai rage maka wani lada ba inda ka kyautata niyya, ko a ɓoyen ne ko kuma abin da yake a bayyane ɗin. Sannan mai riko da afuwa game da muminai. Eh, duk lokacin da ya abin nan ana yafe, je ka shikenan. Amma ka riƙe mutum ka kama, kullum an taba ka ce ka san ba zan iya manta wallahi tallahi abin da ya mun ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, daga nan har mu shiga kabari wallahi ba zan yafe ba. Kai ni ko na ga kabarin sa na cin wuta wallahi ba zan yafe ba. Kuma kai kana san Allah ya yafe ma? Yana so da an ce Allah kai mana gafara zai amin ko eh. Amma kuma shi yanzu gashi ana ta neman afuwa, kai afuwa, kai afuwa, kai yafe. Ya ce shi wallahi tallahi sai mun tsaya da shi a gaban Allah. Wai fa miji ne da matarsa, ya ce shi sai ya tsaya a gaban Allah da ita, ita ma ta ce wallahi sai sun tsaya a gaban Allah. Ana ba ta shawara, ke haƙuri zaki, tana billahi la ilaha illa huwa, ita ko kabarin sa na ci da wuta. To sai me? Ke ma kika sani ko kabarin naki da wutar zai ci? Ai ke ma kin taɓa wasu. Kawai in kana son a yafe maka, kai ma ka yafe. Kai kukan kura, Ka tuttuno aka yi mun kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, amma duk da abin da aka yi mun yau, Allah ya tsallakar da ni, Allah ya raya ni, Allah ya wadata ni, Allah ya taimake ni, Allah ya fifita ni a kansu, to kuma ka zauna kana rigima da su da ka ma wuce su. Yanzu ba kai suke sha'awa. Sai ya ce wai shi ba zai yafe ba. Ka wuce wurin kawai in kana son zaman ka lafiya. In kuma ka ƙi, shi kenan, kar ka yafe, kar ka yafe. Shi wanda yake maka wannan tagomashin da wannan alkhairin, to ai shi ya ce ka yafe da, amma bai tursasa ka ba. Amma ga wani tanadi kuma da ya maka, kana yafewa sai kai sama. Ka ƙi yafewa, tsaya ɗan gwargwadon abin da aka yi maka, ci gaba da tafiya a haka. Wannan kuma ruwanka, kai kake alherin, to kuma saboda haka ba za ka samu wannan alkhairin ba. Wanga ai shi ya ji a kansa ko? Na'am, innal ladina.
إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا.
Na'am. Innal ladhina, haqiqa waɗanda, yakfuruna billahi, suke kafircewa da Allah, wa rusulihi, da kuma manzannansa, wa yuriduna, suke sa an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, su raba tsakanin Allah da manzansa, wa yaquluna, suna cewa nu'minu bi ba'd, muna yin imani da wani ɓangare na sashe, wa nakfuru bi ba'd, wani ɓangaren su kuma mun kafirce musu. Kamar na faɗa mana yanzu, banu wannan Yahudu, kun ga sun yi imani da Annabi Musa, amma ba su yi da Annabi Isa ba. Su kuma Nasara sun zo sun yi imani, sun yadda da Annabi Musa, sun yadda da Annabi Isa, amma ba su yadda da Annabi Muhammadu ba. Mu kuma al'ummar manzan Allah, mu kuma duk mun yarda da su gaba ɗaya. Su waye a gaba? Mu ne. La nufarriqu bayna ahadin min rusuli, ba a rabawa, ba ka cewa baka yarda da wannan ba. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ko an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim.
أن يكون لهم أن يكون لهم
Ba daidai ba ne ga mumini namiji, ga mumina mace, idan Allah da manzon suka hukunta wani abu, ya ce shi yana da zaɓi, kaza yi min daɗi, kaza ina son sa, kaza ba na son sa. A'a, wannan in dai mumini ne ba zai wannan ba. Afa tu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd? Wa dinga yin imani da sashen littafi kuna ta sashi. Fa ma jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Me yasa sakamakon wanda ya aikata haka ta face tabewa a gidan duniya? Wa yawmal qiyamati, ce ranar alkiyama kuma, yaradduna ila ashaddil azab, sai a mai da shi zuwa ga azaba mai tsanani. Don haka ba daidai ba ne wannan, laifi kake janyo wa kanka. Kana yarda da wani ɓangare, amma wani ɓangaren saboda haka ka kyamace shi, kana ki. To don me za su dinga raba Allah da manzan Allah? Su ce sun yi imani da wani ɓangare amma ba su yarda da wani ba. To walan yufarriqu baina Allah, wannan wa yuriduna, suna son an yufarriqu baina Allah wa rusulihi, suna son su raba tsakanin Allah da manzansa, kuma suna cewa nu'minu ba'd wa nakfuru ba'd, muna masu yin imani da sashe kuma muna kafircewa sashe.
ويريدون
Wa yuriduna, suna son an yattakhidhu baina zalika sabila, kuma su riki wata hanya akan wannan idan za su samu wata mafita. Wannan ƙoƙarin da suke, kamar su suna ganin cewar wannan ita ce dama, to babu wata dama da za su samu, ba za su samu damar wuciya ba. Na.
أولئك هم الكافرون حقا.
Na.
وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
To waɗannan da suke kirarin kafirci, Yahudu da Nasara, saboda ɓarnar aƙidunsu da lalacewar ayyukansu, Allah ce ula'ik, waɗancan, humul kafiruna haqqan, su ne kafirai na gaskiya, haƙiƙanin kafirci kenan. Wa atadna, Allah ce mun yi musu tanadi, lil kafirina, su waɗannan kafirai, azaban muhina, azaba ta wulaƙanci. Allah ya ce mun yi musu tanadi, don haka za mu mai da su zuwa ga cikin wannan kafiri, wallahi tallahi zai ɗanɗana kuɗinsa. Ku duba ku gani, kafirci na kafirci nan kusan duk ayoyin nan guda uku, ku duba da sai da aka kawo.
Ulaika humul kafiruna haqqan wa atadna lil kafirina azaban muhina. Dan ce ayyannal ladina yakfuruna billahi wa rusulihi, ko aka ce ulaika wannan menene wa atadna lil kafirina.
عذابا مهينا.
To ku dai a hankali, da za ku yarda kawai ku taho ku biyo mu. Eh, ku biyo mu. Ba tsarkake kanmu muke ba, amma dai Allah ya tsarkake addinin musulunci, shi kadai ne addini. Ku zo ku riƙe addinin Allah, saboda ku tafi akan wannan addinin kun tsira ya ku ahalin littafi da kiristoci da sauransu. Ku taho, kiran da muke muku na alkhairi ne, hanya ce ta samun tsira da samun mafita insha Allah, ba za a yi muku azaba ba. Na'am, wallazina amanu.
والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما.
To a nan sai Allah ya ce wallazina amanu billahi, waɗanda suka yi imani da Allah wa rusulihi da manzanninsa da manzansa, walan yufarriqu baina ahadin minhum, sannan ba su rabe tsakanin ɗaya daga ciki ba. Cewa shi ya yarda da Allah amma bai yarda da manzan Allah ba, a me aka yi kenan? Bacin yabo ya suka ce kafar baya. Ai shi duk mai son Allah ya so shi to ya so manzansa, dan aikinsa ne, zababbansa ne. To amma yanzu sai ka ki, kai ba ruwanka da Allah, ai ba ruwanka da manzan Allah, kuma ka ce kana tare da Allah, babu. Eh, babu. Wannan ya zama shirme kenan. To don haka Allah ya ce waɗanda suka yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala da manzansa, walan yufarriqu baina ahadin minhum, ba su farraka sun rabe tsakanin ɗaya daga cikin su ba. Ulaika, Allah ya ce waɗannan sawfa nu'tihim ujurahum, ai da sannu za mu ba su ladadakin su. Wa kana Allahu ghafurar rahima, lalle Allah ya tabbata mai yawan gafara ne ko mai yawan jin kai ne shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am.
يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء. فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم.
Na'am.
ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك.
Na'am.
وآتينا موسى سلطانا مبينا.
Wa rafa'na fawqahum.
ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا.
Na'am.
وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Ingancin addinin musulunci, to mutum ya kauce wa harkar yahudanci, ya kauce wa harkar nasaranci, ya kauce wa abin da zai afkar da shi cikin azaba. Don haka ka tsaya tantagaryen mumini wanda yake neman gafarar Allah da rahamarsa. Yas'aluka Ahlul kitabi, ma'abota littafi sun zo suna tambayar ka, an tunazzila alaihim kitaban, wai a saukar musu da wani littafi da za a saukar musu da shi. Wannan wani littafi da za a saukar musu da shi, an amina ne?
كتابا من السماء.
Yawwa, wani littafi da za a saukar musu da shi, kitabun mina sama, wani littafi daga sama. Sai faqad sa'alu Musa akbar min dhalik. Ai Annabi Musa dan uwan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ce an tambaye shi daga mafi girma ma daga wannan. Sun su yanzu ko azaba ce ma sai su zo sai ga suna tankaho. To kai kana ta gaya mana kullum kana ce akwai azaba azaba, to ita na ina ne azaban ne? Su dai manta suke wai a kawo ta a yi ta ta kare mana. Amma kullum kai ta ba mu labari wai kana cewa wai akwai azaba, to a sauko da azabar. Eh, to wannan abin da duk suke yi dan faqad salu Musa Ai an tambaye Musa akbar min dhalik, fiye da mafi girma daga wannan. Faqalu, suka ce arina Allah jaharatan. Mu ka san abin da muke so da kai? Yace a so muke muga Allah kuru-kuru. Wato in kana jin lalata, idan baka ji lalata da shakiyanci na banu Isra'ila ba, ai baka ji komai ba malam. A su da suka ce da Annabi Musa ma fa zahab anta wa rabbuka faqatila inna ha huna qa'idun. Ce ka je ka nemo Allah naka da kai da shi ku je ku yi yaƙin ta, amma mu wallahi muna nan ba za mu ba. Manzon Allah ne ba yake gaya musu fa ga abin da aka ce me ku zo mu tafi mu je, dan tsiwa da iya shi ya ce da kai da Allah ku tafi ku je ku, amma mu dai muna nan, mu ba za mu. Oh, Allah kiyaye. Eh, to gani, to suka ce mu arina Allah jahara ru'yatan jaharatan, so muke mu gan shi kuru kuru bila hijabin satir, ba tare da wani hijabin da ya kare shi ba. A nuna musu, sannan fa za su yi imanin fa kenan. To amma ku duba ku ga Allah ya yabi mu'minai, allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ko allazina yu'minuna bil ghaibi, ko yanzu ba ga manzo Allah ba, amma mai da manzo Allah, haka ne? Ba ma na ka saukar da alqur'ani, amma gashi muna karanta shi mun yadda ko? Yawwa, duk labarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya babbayar, duk wani abu da ya inganta mun yadda, haka ne? Yawwa, to kun gani? To amma su sai gashi suna jayayya, suna tambayoyi, ai arna Allah jaharatan, nuna mana Allah, fa akhadhatuhum as-sa'iqatu bi zulmihim. Da haka sai aka riƙe su da wannan abin da suka yi zalunci da shi ta hanyar daka musu tsawa mala, sai ga tsawa. Ai saboda wannan zaluncin nasu da suka yi, saboda zulmihim, saboda wannan abin da suka yi magana ru'yatullahi ta'ala, suna son sa ga Allah. To shikenan, a ku zo ga Allah idan za ku gani. To su ba ganin sa za su yi ba. Ka yadda maka wa'azi an ce a Allah shi ne, ai wane ne ya yi tambaya wai ai shi tun da ake cewa ba a ganin Allah ba, shi a wurinsa laifi ne. Sha to nuna min Allah mana, a ina Allah yake? Ce to, ya ce rufe idonka. Da ya rufe idonsa ya kwaɗa min mari, yana kwaɗa masa mari, sai ce nuna min wanda ya mare ka. A ya ce ka gan shi? Ya ce ban gan shi ba. Har bai ga wanda ya mare shi. To kaga kenan ashe dole ya yadda, tun da yanzu da ya rufe ido bai ga wanda ya to shi kenan yanzu kai kuma ka yadda ai akwai Allah. To sai su dinga jayayya akan Allah sauwaƙa mala. Eh, kafirci shayyan abu ne. Eh, da haka kawai idan mutum zai imani ya yi imani, amma su saboda zaluncin su na kaucewa Annabi Musa, to sai suka sanya masa wannan sharaɗi na yin imaninsu da Annabi Musa, ai har sai sun ga Allah ƙuru-ƙuru ido da ido. Sun mattakhazul ijla, daga baya kuma suka zo kuma sai bayan da ƙyar ya sha kansu, yayan sun samu sun bi, ya yi tafiyan nan 40 da laila ko, to shi kenan sai ga Musan Samiri shi kuma ya zo ya lallaba su, sai ya ruguza duk abin da aka yi da wahala can da aka sha. In faɗa muku dai a ƙarshe, to fa sai gashi kuma an dawo gidan jiya. Sai da aka dawo gidan jiya, aka dawo aka ɗebe su daga kan imani, sai gashi ya zo ya yi abin nan ɗin busa, ya samar da ɗan maraƙi. Ɗan maraƙin nan yana bololo, wo wo, sai ya ce ai ga ubangijin Musa. Eh, wannan shi ne ubangijin da za a bauta. Wa ilahu Musa na fanasi ko? Shi wancan an gama da shi, amma manta da shi, babu shi. Saboda haka ga wanda za su yi daga nan, ga fa annabi Harun yana nan, bayan da zai duk yanda za a yi ya hana wannan abin. Aka ki, suka yi rububi ko suka koma can. Har sai da Annabi Musa ya dawo sai ya ga a'a, back to square one, ashe an koma bayan baya, abu fa ya lalace, an samu matsala.
Saboda haka a nan ne har ya kama gemun Annabi Harun yana ja, ya ce ya bi na wannan menene, la ta'khudh bi lihiyati wala me?
قال ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي.
La ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si inni khashitu an taqula farraqta bayna bani Isra'il.
فرقت بين بني إسرائيل ولم.
Abin da na ji tsoro kar ka zo ka ce na raba kan banu Isra'ila ne, amma duk yanda zai yi dan ma ya tsawatar da su, ya tsawatar da su, ba fa abin da ba gaskiya ba ne. To amma sai yayi wannan shine thumma takhazul ijla, sannan suka riki wato dan maraki min ba'd ma ja'atuhumul bayyinat, bayan ga hujjoji sun zo musu, amma tare da haka fa afauna an dhalik, sai muke musu afuwa akan wannan. Wa ataina Musa, haƙiƙa mun baiwa Musa, Musa ya zo da sultanan mubina, da hujjoji waɗanda suke mabayyana ne. Don haka da za su karɓa, za su karɓa, da za su gane, da sun gane, amma sai suka ƙi yadda ɗin ko sai ganewa. Da haka ƙarshe wa rafa'na fawqahum at-tura bi mithaqihim. To mu tsaya nan, gobe mun zo sai mu tashi ma daga kan wannan, kar mu zana ga sauran minti 2 ko. To daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka kuskure kuma muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala rangwame da afuwa. Akwai waɗanda suke ta buƙatar addu'o'i, to muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi mu sanin buƙatunsu. Akwai dai matar da ita matsalar ta na zamantakewar ta ne da mijinta, kuma a ce wajen su su biyu. Muna roƙon Allah, Allah ya daidaita lamarinsu, Ubangiji ya haɗa zukatansu, Allah ya kawo sauƙin al'amuransu, Allah ya sa gidan ya samu natsuwa da kwanciyar hankali da sauran bukatu kuma duk da ake da su. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu lafiya da zama lafiya a jihar mu. Wannan sallah da za a zo a yi wannan iri, to Allah ka sa a yi cikin jin daɗi da kuma cikin aminci. Allah ka alkhairi mai yawa, Allah ka taimaki Kano, ka ɗauki Kano da jagororin Kano. Ya Ubangiji Allah ka ba mu dukkanin wani alkhairi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi alil azim. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.